80 ko 70 ɗabi'a mai kyau ce, ba addini. Domin addinin in babu ɗabi'a ba wani tasiri da zai. Kamar yadda ake faɗa cewa ka auri mace wacce take mai ɗabi'a mai kyau, wacce ta san halin zamantakewa aure da girki da sauransu, ya fi ka je ka auro mai addini wacce ta haddace Qur'ani. Qur'ani za ta zo da karanta a cikin gidanka, ko a girki Qur'ani za ta karanta, kawai sai ta ga shinkafa ta dafu ko ta ga abubuwa sun ko. To kaga irin wannan ana duba wannan.
شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin mako. Wannan shine zama na 47. Muna a 18 ga watan Muharram, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 7, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 231 ko 233 da 32. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 233 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Har yanzu dai muna cikin ayatul ahkam, ayoyi wanda suke na hukunce-hukunce, musamman abin da ya shafi saki da kuma abin da yake biyo bayan wannan sakin. Bayan mun ji Allah ya ba mu labarin idan aka saki mata sai ajalinsu ya kai, to kada a hana su su auri mazajensu wanda suka sake su idan sun yarjejeniya da yarda da juna a tsakaninsu da kyautatawa. Wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi ga wanda ya imani da Allah daga cikin ku da ranar lahira. To sai Allah ya ce wannan shine mafi tsarki a gare ku, mafi mutunci da tsarki a gare ku. Kuma Allah ya san, ya sani, ku ba ku sani ba. To sai Allah ya juya akan magana bayan saki ya riga ya afku, to kuma Allah ya kaddara akwai rabo a tsakanin wannan mijin da matar da suka rabu. To menene hukuncin haka? Sai Allah ya ce wal walidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu. Iyaye mata wanda aka saka kenan ake nufi. Dama normal wanda ake zaune ai suna shayarwa da 'ya'yansu, ba wani rigima ba cece kuci. Ba ana magana a nan wal walidatu yurdi'na auladahunna, mata, iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu waɗanda aka saka kenan, haulaini kamilain, shekara 2 cikakku, liman arada an yutimma raba'a, ga wanda ya nufin za a cika wannan shayarwa, shi baban yaron ke. Sannan sai aka ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, ga wanda aka haifan masa wannan yaron, ciyar da su yana kansa, wannan matan da suke shayar da ɗansa, mace ko namiji. Shine wa alal mauludi lahu, wanda aka haifan masa, wanda aka yi masa haihuwa, lahu rizquhunna, yana da ciyarwa a kansu, ma'ana ciyarwarsu tana kansa, wa kiswatuhunna, da tufatar da su, bil ma'rufi, da kyautata. La tukallafu nafsun, Allah ya ce ba a kallafa wa rai, ba a ɗora wa wata rai illa wus'aha, face abin da za ta iya. La tudarra walidatun bi waladiha, Allah ya ce kada a cutar da mahaifiya da ɗanta, ma'ana dalilin ɗanta a cutar da ita, a tilasta mata a ce dole sai ta shayar da wannan ɗan kuma ba ta so ta shayar, ko kuma a tilasta mata a raba ta da wannan ɗan nata tana so ta shayar da shi. Haka dai Shine la tudarra walidatun bi waladiha, kada a cutar da mahaifiya da wannan dalilin ɗan nata. Wala mauludun lahu, haka shi ma wanda aka haifan masa ɗan ka a cutar da shi bi waladihi, da wannan ɗan nasa, ta hanyar mai a ɗora masa ciyarwa wacce tafi ƙarfinsa, a ɗora masa abin da zai ringa ciyar da wannan matar da za ta shayan masa da ɗan nasa, amma kuma abin ya fi ƙarfinsa, ya fi arzikinsa. Liyunfiq du sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. To shine wala mauludun lahu bi waladihi, haka shi ma wanda aka yi masa haihuwa kada a cutar da shi dalilin wannan ɗan nasa. Wa alal warithi mithlu zalik, sannan akan wanda yake mai cin gado shi ma misalin haka. Waye mai cin gado? Shi ne kamar misali ɗan da zai gaji mahaifinsa, to waliyinsa kai ya cutar da shi da wannan dukiyar tasa da yake kula da ita. An gane? Shi ne wa alal warisi, akan wanda yake cin gadon mahaifinsa, mace ne ko namiji ne, shi ma kar a cutar da shi. Misla zalik, misalin hakan za a yi masa na ka a cutar da shi, waliyinsa kai ya cutar da shi. Fa in arada fisalan, Allah ya ce idan suka yi nufi su bin miji da matar wanda suka rabu, suka yi nufin za su yaye na wannan ɗan da aka haifan musu, an taradin minhuma, akan yarda da gare su ko yarjejeniya tsakanin su, saurara kai. Fa in arada fisalan, idan suka yi nufin za su yayi wannan miji da matar, an taradin minhuma, akan yarjejeniya daga gare su, lokacin da ɗan bai kai shekara 2 ba ake magana, tarada fisalan kenan. To a tsakanin suka zauna suka yarjejeniya cewa za a yaye ɗan duk da bai kai shekara 2 ba, to sai Allah ya ce wata shawarin da kuma shawara da suka yi, fala juna alaihima, to ba laifi a kansu. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, Allah ya ce idan kuka yi nufin za ku shayar da 'ya'yanku ga wasu matan na daban, idan al'amarin ya ci tura, matanku da kuka saka kun ƙi daidaitawa da su, an ƙi samun daidaito da yarda da shawara, a karɓi shawara, to sai aka ce idan kuka yi nufin za ku shayar da su ga wasu matan na daban ba matan da kuka saka ba, shine wa in aradtum an tastardi'u auladakum, shi ma fala junaha alaikum, ba laifi akan ku in kun yi hakan. Shine aka ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, idan aka samu rashin wannan jituwa da rashin amincewa, to wata matar ta daban ba ita ba sai ta shayar da shi wannan yaron. An gane ko? To shine wa in aratum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kuka miƙa abin da kuka bayar da kyautatawa ga su wannan matan da za ku biya su su shayan muku da 'ya'yanku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha bima ta'maluna basir, lallai Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne, ana yana ganin dukkanin abin da kuke aikatawa. To sai aka juya matan da aka sake su, su kuma wanda aka saka ba lallai suna da ciki ba. Hukuncin matar da aka saka mai ciki daban ne. Wannan ana magana mace ce aka sake ta saki ɗaya ko biyu wanda za a iya komi a cikinsa, ba ba'in ba, ɗalaƙul ba'in, wannan ba a maganarsa. Wallazi na yi wannan kai, afwan, wanda mazajen suka mutu kai kafin a zo sakin, wanda mazajen suka mutu suka bar su marasa ciki nake so in ci. Wallazi na yi tawaffawna minkum, wanda aka ɗauki rayukansu daga cikinku, shine waɗanda suka rasu daga cikinku mazaje kenan. Wa yazaruna azwajan, sai suka bar mata na aure. Ya tarabbasuna bi anfusihinna, to za su jira da kawunansu arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 za su jira su yi istihdadi, ma'ana su yi ihdadi kenan ko na wannan takaba kenan. Za su yi takabar wata 4 da kwana 10 ga mazajensu da suka mutu suka basu.
Ba ya kunna wannan, ku ringa kashewa mu. An gane ko? To shine wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka mutu daga cikin ku, wa yazaruna azwajan, suka bar mata, matansu na aure, ya tarabbasu na bi anfusihinna, za su jira da kawunan su arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10, shine za su istidadi ga wanda ba su da ciki kenan. Masu ciki kuma shine lokacin da suka haife wannan cikin nasu shine ƙarshen iddasu. Nan ba da jini ake ba. Akwai iddatu dalak, idda ta saki, wannan jini uku ne kamar yadda muka sani ga wacce ba ta da ciki. Wannan kuma a'a, idda ce iddatul wafat, idda ta mutuwa, idda ta mutuwa. To wannan matar mijinta da ya mutu, wata 4 da kwana 10 za ta yi ta kaba in ba ta da ciki. Fa iza balagna ajalahunna, Allah ya ce idan ajalinsu ya kai, mana idan wannan iddar tasu ta cika kenan, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna. Suwa ake nufi a nan fala junaha alaikum? Waliyansu kenan, waliyan wannan matan. Ba laifi a kanku fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata ga kawunansu na dawowa su yi ado, su yi kwalliya, su nemi aure. Shine fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna, ba laifi a kanku cikin abin da suka aikata da kawunansu na dawowa su ci gaba da kwalliyarsu da adansu da neman aure, bil ma'ruf, da kyautatawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa ne. Sai Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi akan ku. Suwa kenan nan? Kowanne da ma'anarsa. Wala junaha alaikum ana nufin mazaje wanda suke buƙatar su auri macen da mijinta ya mutu, su ake nufi ana. Ba laifi a kan ku ku maza da kuke kwaɗayin auren matar da mijinta ya mutu, shine fala wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma arradtum bihi, cikin abin da kuke bujirowa da shi, ma'ana kuke yin jirwaye mai kamar wanka a lokacin da mace take ta kaba, ko ka ce lallai ai ina son yin aure, ko lallai kina da kyau, ko irin waɗannan maganganu. Ba wai ka fito ka ce ina son ki zan aure ki ba. To shine wannan isra'i da zaka bayyana, wannan bai halatta ba. Ko kuma ka ce kai ai kin iya kwalliya, ko kuma kina burge, irin waɗannan abubuwan. To shine Allah ya ce ba laifi a gare ku cikin abin da kuke bujurowa da shi min hidibatin nisa'i, na daga neman auren mata lokacin da suke takaba, aw aknantum fi anfusikum, ko kuka ɓoye a cikin zukatanku na wannan so ku aure su, ba ku faɗa ba, ba ku irin wannan jirwaye mai kamar wankan ba, a'a, kun ɓoye abun a cikin zuciyarku har sai lokacin da suka gama takaba su, sannan me sai ku zo ku bayyana. Abubuwa biyu kenan ko? To nan ana magana fa matar da mijinta ya mutu, kaga ai ba magana aure, banda wacce mijinta ya sake ta take da raguwar igiya, kamar wanda ya mutu saki ɗaya tana cikin idda ta jini, ta yi jini ɗaya ko biyu, wannan mata wani ce fa, bai halatta ka nemi aurenta ba. Ko saki na biyu ba ta gama wannan idda ba, wataƙila ta yi jini ɗaya tana na biyu, nan ma ka nemi aurenta, to ka nema mata aure, yana da dama da zai kai ka ƙara kotu ma a ɗaure ka. Da bambanci, ya kamata a gane. Ana magana akan matar da mijinta ya mutu, to ba laifi a gare ku da ku bujiro cikin abin da kuke bujirowa min kiɗbatin nisa'i, na daga neman auren mata, a akanantum fi anfusikum, ko kuka ɓoye shi a cikin zukatanku. Alima Allahu annakum satazkurunahunna, Allah ya ce Allah ya san cewa dama sai kun ma'ana sai kun ambace su, ko shine alima Allah annakum satazkurunahunna, Allah ya san dama sai kun ambace su waɗannan matan da kuke so. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku yi alƙawari da su a sirrance. Akwai fasarori da yawa a wannan. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, wasu malamai suka ce shine kada ku yi alƙawari da su, ku ce mai ƙulla alƙawari ba za ki auri kowa ba sai ni in kin gama ta kabaki. Ku je ku asirrance ku ɓuya ku ƙulla wannan alƙawarin cewa kina gama ta kaba to mun ƙulla alƙawarin zan yi aure da ki. Walakin la tuwa'iduhunna sirran.
Wasu kuma su walakin la tuwa'iduhunna sirran suka ce zina duk yana ɗaukar wannan. To amma ana magana akan shi waccan ya fi kusa da ma'anar walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku yi alkawari da su a sirrance cewa za ku auri juna lokacin da suke wannan idda ɗin ta takaba. Illa an taqulu qawlan ma'rufan, sai dai ku faɗi zance wanda yake sananne, nan ba da kyautata ba, zance wanda yake sananne shari'a, wanda shari'a ta yarda da shi, wanda yake sananne a abin da yake mizanin shari'a na daga wannan jirwaye mai kamar wanka da muka magana. Wala ta'azimu uqdatan nikahi, Allah ya ce kada ku yi niyyar ƙulla aure na wannan matar, kada ku yi niyyar ƙulla wannan auren hatta me ya bulugal kitabu ajala, har sai littafi ya kai ajalinsa, ma'ana har sai idda ta kare kenan gaba ɗaya. To daga nan sai azamar ɗaura auren. Wa alamu, ku sani, anna Allah ya alamu ma fi anfusikum, lallai hakika Allah ya san abin da yake cikin zukatanku. Fa hazaru, ku tsorace shi, ku kiyaye shi, shi Allah ku kiyaye shi, ku ji tsoronsa. Wa alamu, ku sani, anna Allah gafurun halim, lallai hakika Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne, mai juriya ne. An gane ko? To a cikin waɗannan ayoyi tun daga walwalidatu yurdi'na auladahunna, wannan ishara ce daga Allah maɗaukin sarki. Allah yana nuni ga su iyaye mata wanda aka saki su shayar da 'ya'yansu cikakkiyar shayarwa. Wannan cikakkiyar shayarwa ita ce shekara 2, domin an ce liman arada an yutimma rada'a, amma ga wanda ya nufin za a cika wannan shayarwar shi yake da iko a yi, shi mijin yana da dama da zai ba matarsa dama ya ce ta shayar da ɗan nasa shekara 2 cikakkiya, ko kuma ya ce a'a, kafin shekara 2 a yaye shi, inda sun yi agreement, sun yarda, sun yi sulhu, sun yi shawara, to ba laifi. A gane? Domin ya zo a cikin Turmuzi wanda ya buɗe babu yake cewa babu ma ja a annar rada'a la tahrimu illa fi sugar dunal haulain. Babun abin da ya zo na cewa shayarwa ba ta haramtawa sai a cikin lokacin ƙuruciya ƙasa da shekara 2. A gane? Domin akwai hadisin da ya ce ya harimu mina raba'a ma ya harimu minan nasaf. Shayarwa tana haramta irin abin da nasaba take haramtawa. Idan mace ta shayar da kai, kai da wata mace kuka sha nonanta lokacin da kuke buƙata a matsayin abincinku daga shekara 2 zuwa ƙasa, wannan mata ta shayar da ku, ko kuma musamman shayarwa guda 5, to wannan kun haramta a junanku ku auri juna, saboda ta zamto mahaifiyarku ta shayarwa. Dalilin mai shayarwa. To shi yasa ana hadisi yake cewa shayarwa ba ta haramtawa sai idan ta kasance a lokacin ƙuruciya da kuma lokacin da aka yi wannan shayarwar tsakanin shekara 2 zuwa ƙasa ne. Idan babba ya sha nonon mace ba ta haramta a gare shi ko da ya sha, saboda ai ba a matsayin abinci yake a wajensa. Malamai sun ba da ka'ida, idan shayarwar da za ta haramta shine na sharaɗi na farko ya zamto a shekara 2 zuwa ƙasa, na biyu ya zamto kuma yaron da aka shayar da shi a matsayin abincinsa yake, da shi ya dogara. Saɓanin babba, ai ba a matsayin abinci zai sha shi ba in ya sha ma, kuma in ya sha ba a matsayin zai dogara da shi a matsayin abincinsa ba ne. An gane? To shine liman arada an yutimma rada'a, da wanda ya nufin za a cika wannan shayarwar, to sai a cika ta shekara 2 cikakkiya. Wani hadisi yake cewa la rida'a ba'da fisal wala yutuma ba'da ihtilam. Babu shayarwa bayan an yaye yaro, musamman wancan shekara 2 zuwa ƙasa ake magana kenan ko?
Sannan babu maraici bayan mutum ya mafarki, bayan ya balaga kenan. Duk wanda ya balaga ba yatimi ba ne, ba maraya ba ne. Yatim shine marayan da yake mahaifinsa ya mutu kuma bai kai shekarun balaga ba, namiji ko mace, banda mahaifiya. Duk wanda mahaifiyarsa ta rasu yana da mahaifi ba maraya ba ne. Kan cikakken maraya kuma shine wanda ya rasa mahaifiya da mahaifi lokacin da yake ƙarami kafin balaga, kamar manzo kenan sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa. Shin ana tuna masa ni'imomin da Allah ya masa? Allah ya ce shin ba mu same ka maraya ba muka tattare muka lura da kai? Ko wajarka balan fahada ko wajarka ailan fa'agna, muka same ka wanda baka da wahayi aka yi maka, da ba a maka wahayi ba a turo ka a matsayin annabi ba, muka yi maka wannan wahayi. Wajarka ailan fa'agna, muka same ka talaka muka wadata ka, in ji Allah. Wannan duk tuna ni'imar da Allah ya wa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a can a cikin suratul Luqman Allah yake cewa wa fisaluhu fi amain anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Aka ce wannan yayan nasa shi yaro yana kasancewa ne kila min kilali sanatain, a cikin shekara guda 2. Allah ya ce ka gode min sannan ka gode wa iyayenka, ko ka gode min sannan ka gode wa iyayenka domin ɗawainiyar da suka yi da kai. A wannan shine liman arada an yutimma arda'a. Sannan akwai wanda malaman da suke ganin cewa idan mutum ya sha nonon mace tana haramta a gare shi ko da bayan girmansa, amma suka ce kususiya ce ta wannan sahabin. Hadisi na Salim Maula Abi Huzaifa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi wata mata ta shayar da shi, ko imrata Abi Huzaifa ta shayar da shi bayan ya girma, domin ya samu damar da zai ringa shiga a matsayin mahaifiyarsa, ko ba tare da ta sa hijabi ba, ko da ba tare da hijabi ba, domin duk wacce, ku saurara, domin duk wanda mace ta shayar da shi ta zamto mai mahaifiyarsa, haramun ne ya aure ta ko ya aure 'ya'yanta. To a lokacin mata Abi Huzaifa aka umarta ta shayar da shi lokacin da ya girma, ya kasance yana shiga wajenta bayan ta wannan shayar da shi. To a cikin wannan hadisin dukkanin matan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda suke ganin cewa wannan kususiya ce ta annabi, wannan shine jumhurin malamai. Kai da kake gododo yanzu da girman ka, ko wacce ba za ta shayar da kai ba ka ce ai ta haramta a gare ka. Ai waccan ka'idar shine lokacin da mace za ta shayar da kai kana shekara 2 zuwa ƙasa, sannan kuma a matsayin abinci yake a gare ka. To shine in ka sha ɗin ta haramta a gare ka ita wannan matar da 'ya'yanta. Kuma shayarwa guda nawa? Guda 5. Hamsa rada'atin ma'alumatin yuharrimna. A cikin wancan hadisi aka ce shayarwa guda 5 sanannu su suke haramta yaro ga wannan matar. Dan tsotsa ɗaya tsotsa biyu baya haramta, masatan ko au masatain a cikin hadisin aka ce tsotsa guda ɗaya ko tsotsa guda biyu baya haramta, sai dai shayarwa. Yaro ya sha ya sha ya sha ya ƙoshi so ɗaya, ya sha ya sha ya sha ya ƙoshi so biyu har so 5. Wannan mata shine za ta haramta a gare shi, ta zamto mahaifiyarsa ta shayarwa, ‘ya'yanta haramun ne a gare shi. An gane ko? To shine wa akhawatukum min ar-rida'a da ake magana, ɗan uwanku na shayarwa sun haramta a gare. To wannan hadisin hususiya ce ko ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi bai halatta wani ya sha nonon mace ba kuma ta haramta a gare shi bayan ya girma. To shine liman arada an yutimma rada'a wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ga wanda aka yi masa haihuwa zai ciyar da su waɗannan matan da suka haifa masa yara.
Sannan da tufatar da su, nan ma yana wuyansa, da kyautatawa. Ana nufin akan mahaifin wannan yaron, ciyarwar wannan matar ko iyayen matan suna kansu, da tufatar da su da kyautatawa, saboda yadda al'ada ta gudana akan haka a garuruwansu, ba tare da barna ba da kuma ma'ana kankamu ko a riƙe ba tare da an kai abin da ake so a yi ba. Mutum kowa zai bayar gwargwadon ikonsa, gwargwadon yalwarsa. Shine waccan aya ta ɗazu, li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda yake ma abocin yalwa zai ciyar daga yalwarsa, wanda aka kuntace arzikinsa kuma to sai ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. La yukallafu nafsun ko la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rai face abin da za ta iya na wannan. Sai ya ja'alallahu ba'da usrin yusra zuwa ƙarshe. Dahak yake cewa idan mutum ya saki matarsa, to kuma suna da ɗa da ita wannan matar, kuma tana shayan masa da wannan ɗan, to ya wajaba a kansa shi mahaifin ya ciyar da ita, ya tufatar da ita da kyautatawa, saboda wancan abin da take masa. Dole ne ya ciyar da ita, ya tufatar da ita. Sai dai idan an kasa samun haɗin kai da yarda, to sai ya ɗauki wannan ɗan sai ya kai shi wajen wata matar, sai ta shayan masa. Daga nan shikenan kuma. A gane? La tudarra walidatun bi waladiha. Allah yake cewa kada a cutar da mahaifiya dalilin ɗanta, ta yadda za a tunkuɗa ta, a tilasta mata, wannan mahaifin nata ya tilasta masa, ya ce dole sai ta shayar da shi, kuma ita ba ta so, ba ta wannan abin da aka ɗora masa ɗin ba. An gane? Shine wa alal mauludu lahu rizquhunna wala mauludun lahu bi waladihi. Haka ma wanda aka yi masa haihuwa, kada a cutar da shi da wannan ɗan nasa. Wa alal warisi mislu zalik. Sannan akan mai cin gado shi ma misalin haka, ba za a cutar da shi ba saboda yadda yake da kusancinsa. Shine idan ya zamto mahaifi, misali mahaifi ya mutu ya bar yaro, to dole a kula da shi, musamman waliyin wannan yaron, kada ya cutar da shi saboda amana da aka bashi, da kula da ciyar da shi da tufatar da shi, da kuma kada ya kuntata masa ko ya cutar da shi. Fa ina arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala juna alaihima. Allah ya ce idan suka yi nufi su biyun, miji da matar wanda suka rabu, suka yi nufin za su yaye akan yarda daga gare su, shine minhuma wata shawirin, da kuma shawara da abin da aka yanke na shawara, to fala junaha alaihima, ba laifi a kansu. Ana nufin idan suka yi ittifaki, mahaifin yaron da mahaifiyar wannan yaron, kafin shekara 2 za su yaye shi, kuma duk sun yarda, sun yi ittifaki, sun yi maslaha, sun yarda da haka, to ba laifi akan wannan. Domin musamman malamai suka ce a duba, a auna, a gani menene maslaha shi yaron a cikin al'amarin sun an yaye shi, za a cutar da shi ko kuma a'a ba za a cutar da shi ba. Saboda rahama Allah ga bayinsa, shi yasa sai aka sanya wa iyaye guda biyun nan ƙa'ida cikin tarbiyyar wannan yaron, aka shiryar da su, aka nusar da su abin da yake maslaha a gare su, su shayar, mahaifiyar wannan yaro ta shayar da wannan yaron shekara 2. Matuƙar yana da buƙatar su ya kai shekara 2n, to a haƙura a kai shekara 2. Idan kuma an ga da buƙata da maslaha ba zai cutu ba, ko da kafin shekara 2n ne an yaye shi ba komai, sai Allah ya ce fala juna alaihim, ba laifi a kansu wannan iyayen idan sun yaye yaron ƙasa da shekara 2. To a can aka ce fa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahun.
Wa atamiru bainakum bi ma'ruf wa in ta'asartum fasaturji'u lahu ukhra. Allah ya ce idan suka shayan muku da wannan 'ya'yan naku, matan da kuka saka, fa'atuhunna ujurahunna, to ku ba su ladaddakin su, ladan wannan shayarwar. Dole ku ba su abin da aka yanka, 20,000, 30,000, 50,000, za ka dinga bata duk wata ta shayan maka da ɗanka, domin abincin da za ta shi zai bata wannan nonon ko da madarar da yaron da zai sha ya ɓuɓɓugo sai ta shayar da shi. To dole ka ciyar da ita abincin da za ta samu ta dinga shayar da wannan yaro. To fa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurakum. Sai Allah ya ce wa atamiru bainakum bi ma'ruf, ku yi shawara tsakaninku da kyautatawa da mutuntawa, ka tsananta, a tsaya tsaka tsaki. Wa in ta'asartum fasasturdi'u lahu ukhra. Allah ya ce idan abin ya citira tsakaninku, to a samu wata ta daban sai ta shayar da shi, shikenan sai a yi maslaha. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf. Allah ya ce idan kuka yi nufin za ku shayar da 'ya'yanku, ya ku maza wanda kuka saki matanku, za ku kai su wajen wasu matan su shayar muku, ba laifi akan ku hakan ma, matuƙar dai ba a samu yarjejeniya tsakaninku da matan da kuka saka ba. Amma iza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kuka miƙa ko kuka miƙa musu abin da kuka ba su na wannan dukiyar da kyautatawa, sai kun sallama musu kun ba su, kuka miƙa musu abin da kuka suka yadda za su sha muku da wannan yaron. Wannan ba abu ne mai ba aibi ba ne, musamman don an kai yaro shayawa, musamman al'ada ce ta Larabawa, sukan ɗauko mace a biya ta ko da ma suna tare da mahaifin su, al'ada su ce. Manzo Allah ba haka aka yi masa ba, sallallahu alaihi wa sallam. Halimatu Sa'adiyya suka zo lokacin da suka shigo cikin gari daga ƙauyensu ko badiya, da suka shigo daga wannan ƙauyen suna neman shayarwa a gidajen masu kuɗi. Suka yi ta nema, suka yi ta nema ko za su samu yaron da za su karɓa su dinga shayar da shi ana biyan su. Dukkan matan da suka taho da ita sai suka samu yaran da za su shayar, sai ita kaɗai aka ware ta. Tana cikin haka lokacin da aka bijiro musu da manzo Allah ma suka ce a'a, su ba za su shayar ba saboda ba su da kuɗi, talakawa ne. Ta ce ita ta ji ta gani a bata shi, saboda haka ta karɓi shi. Tun daga nan ta fara ganin albarka tun a hanya, dabbar da take kanta ta ɓuɓɓugo nonanta, tana zuwa komai nasu sai albarka ta ringa sauka, abinci da abin sha da nonon dabbobi duk ya ci ciko, dalilin mai shayar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka sa shi aka kai shi wajen mata da yawa ya ƙi karɓa, ana kawo shi wajen ta sai ya karɓa, ta tafi da shi. To shi ne ta ci gaba da wannan shayar da shi tsawon shekara nawa? Eh, bayan mahaifiyarsa.
3 ko?
Mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara nan?
6.
A wancan ke ma can kacan gudu shekara na mahaifiyarsa ta to.
6 ne.
To bayan ta rasu mahaifiyarsa sai Halimatu Sa'adiya ko? To ita ma ai da ta je
To haka ne.
Eh, da ta je tana sha da shi, to ai abin da ya ba ta tsoro a wannan lokacin shine lokacin da suke yawo suke wasa kai da yara, shi manzo sallallahu alaihi wasallam wannan abin da ya faru na tsaga ƙirji, suna cikin wasa da yara sai ga wasu mutane guda biyu sun zo, sai suka kama shi, suka kwantar da shi, suka tsaga kirjinsa, sai suka fito da zuciyarsa, shi manzo Allah kenan. Sai suka ruga da gudu yara, suka ce ya Halimatu Sadiya, ga annabi Muhammadu can za a kashe shi. Ashe mala'iku ne guda biyu suka ciro zuciyarsa, suka cire wata tsoka a ciki, suka ce haza hazu shaitan minka, suka ce wannan shine kasan shaitan da gare ka, ba kasan shaitan a cikin zuciyarka, an wanke ta. Suka wanke ta da wani ruwa da wata tasa, suka mayar suka ɗinke kamar ba a yi komai ba. Kaga sai aka ci shi bai da kasan shaitan, ba zai taɓa tasiri da manzo Allah ba. An wanke zuciyar, ta dawo sai ta tsorata, sai ta yi sauri sai ta mai da shi can wajen wa kenan, kakansa ko? Ta kai shi wajen kakansa saboda wancan abin da ya faru.
To kaga ashe muhallin shahid abin da muke magana shine dan an kai yaro shayarwa, ko da mahaifinsa ma yana nan, dukkan suna tare, ba laifi ba ne in al'ada gari ce a ɗauko wata mata saliha ta shayar da shi. Yana da kyau a san wacce za ta shayar da yaro, domin ɗabi'a tana nasu kai je ya sha nonon jaraba ko domin ka shayar da shi, matar ba mutuniyar kirki ba ce, wannan shayar da shi da ta yi sai ya tasiri ga wannan yaron. Shi yasa wanda kuke ɗaukowa na 'yan aiki a gidajenku, ku bar su rainon yara. Mace ta yi ficewarta, ita za ta yi komai na rainon wannan yaron tun yana jariri har ya taso, ɗabi'unta yake kwaikwaya. Tana zaune da shi yana koyon ɗabi'unta, kuma ba ta Garba ce misali, to zai taso da ɗabi'unta ne, kuma zai saba da wannan mata fiye da mahaifiyarsa, saboda da ita ya buɗe ido, duk wani ɗabi'unta yake kwashewa, yake record, sannan yake naɗe su, yana kwaikwayon su. Musamman bugu da ƙari ma a ce kuma ita take shayar da shi, to kaga yana zuƙa, yana zuƙa, yana zuƙa, kamar da aka ce al'irku da sas. Ita ɗabi'a ta jini na so take yi ga mutum, sai ta bi jininsa, sai ga yaro, musamman mahaifiya, kamar yadda malamai suka faɗa, kusan 90 da wani abu na ɗabi'a ɗa yana ɗauko ɗabi'a mahaifiyarsa, saboda yana tare da ita koyaushe, sannan kuma tana shayar da shi. Za ga in ta zamto ta gari ce, to yaron zai zamto na gari insha Allah, zai yi na san wannan ɗabi'ar mahaifiyarsa. Shi yasa manzo Allah ya ba ku shawara tun a farko, wanda za su yi aure, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Nan ɓangaren kenan wanda yake da dama ya aure, yana zai katange shi daga fada alfasha da kuma rantsa idanuwansa. To sai can kuma shawara da ya baya, tunkahul mar'atu li arba, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu ne. Ba sa ya ku auren mace dan abu huɗu ba, a'a, mutane suna auren mace dan abu huɗu ne: wani saboda kyanta, wani saboda nasabarta, wani saboda dukiyarta, wani saboda addininta. To sai baka shawara, alaika bi zati din taribat yada. Ana umarta ka da ma'abociya addini, sai hannunka ya turbaya, ana ka zauna lafiya. Addini baya gushewa, kyau kuma yana gushewa. An ka je kai kyalkyali ko saboda kyanta da waye ɗinta ka aure ta, kyan ɗan maciji, saboda ka je ka aure ta, to wata ran kyan zai gushe, sai ka ji ka tsane ta. Duk wanda zai aure ya zamto saboda addini fa rinjaya fa, saboda akwai lokacin da za a kai sai dai mai haƙuri da juna, sai dai kyau babu shi, sai dai mai kyawawan ɗabi'u su za su zaunar da ku a wannan lokacin, ba wai kyanta ba, saboda duk komai ya ƙare, kai ma komai naka ya ƙare. Saboda haka in ba a gina abun akan wancan asalin ba, to matsala za a samu. Lokacin da abubuwa tafiya ta yi nisa, tafiya ta yi nisa, tafiya ta yi nisa, sai ka ji ka tsane ta, ba ka son ta, ta salance ba, irin waɗannan abubuwa. To yasa addinin yake da muhimmanci, musamman addinin in ya zamto akwai ɗabi'a mai kyau, ba iya addini ba. Wasu na ɗauka addini kawai, domin wata ta haddace Ƙur'ani ko ta haddace hadisai Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa da sauransu, to amma ɗabi'a ta ba kyau, in ta yi maka wani abin kare ba zai ci, saboda ba ta da ɗabi'a mai kyau. Gwanda ka samuwar addini mara karatu mai ɗabi'a mai kyau fiye da waccan akan waccan ɗin. Ɗabi'a ita ce gaba fa bayan addini. To zamto ɗabi'a an gwama ta, an gwama addini da ɗabi'a, ya zamto ɗabi'a 90 ko 80 ko 70 ɗabi'a mai kyau ce, ba addini ba. Domin addinin in babu ɗabi'a ba wani tasiri da zai yi. Kamar yadda ake faɗa cewa ka auri mace wacce take mai ɗabi'a mai kyau, wacce ta san halin zamantakewa aure da girki da sauransu, ya fi ka je ka auro mai addini wacce ta haddace Qur'ani. Qur'ani za ta zo da karanta a cikin gidanka ko a girki Qur'ani za ta karanta kawai sai ta ga shinkafa ta dafu ko ta ga abubuwa sun ko. To kaga irin wannan ana duba wannan, ba wai addinin kawai ba, kuma ba ta san a rayuwa ba. Bayan addini kuma a san rayuwa, yadda ake zaman auren da zama lafiya da mijin da sauran abubuwa. To shine ana ake nufi a cikin wancan hadisin da muka yi magana, ko kuma wa in aratum an tastardiu auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf.
Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir, lalle game da abin da kuke aikatawa Allah yana gani. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya ce waɗanda suka mutu daga cikin ku sai suka bar mata, matansu na aure, to wannan matan za su jira da kawunan su, ba za su yi aure ba, ba za su yi ado ba, ba za su yi kaza ba. Arba'ata ashhurin wa ashra, wata nawa? 4 da kwana 10 shine shi wannan a watannin takaba. To anan Allah yana umartan mata waɗanda mazajen suka mutu da su idda takaba wata 4 da kwana 10. Wannan hukunci ya ƙunshi mata waɗanda aka tare da su ne fa ake magana fa. Amma waɗanda ba a tare da su ba, ma'ana ba a yi jima'i da su ba, to na hukuncin kuma ya sha bamban. Mun zo tafsiri wancan sati biyu uku da suka wuce mun kawo wannan. Idan mutum ya auri mace sai ya sake ta kafin ya tare da ita, akwai idda? Babu idda ba. Mun kawo ayatu ko ya wallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Ka auri mace kafin ta tare a gidanka ka sake ta, ba wata idda. A ranar da ka aure ka sake ta, za ta iya zuwa ta aure, ba laifi. Sannan idan ka auri mace nan ma ita kuma fa wannan, idan ka auri mace sai ka ma'ana wannan bawan Allah ya mutu kafin ta tare, akwai idda?
A'a.
Eh?
A'a.
Ba za ta yi mai idda ba?
Eh.
Ai matarsa ce.
Ai ba ta tare yau.
To shine wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, ko wa ghayril madkhul bihinna bil ijma'. To kuma ai kai abin da ka faɗa ba haka bane. A nan hukuncin ya sha bamban da abin da ka faɗa. Wannan hukuncin ya ƙunshi matan da mazaje suka mutu suka bar su, dama suna tare da su, an tare da su. To in mijin ya mutu za su yi wata 4 da kwana 10 na takaba. Hatta waɗanda ba a tare da su ba, da ijma'in malamai, su ma sai sun yi wa wannan mijin takaba, sai sun mai takaba, domin a matsayin matansu suka mutu. Wallazina yutawaffawna aka ce, waɗanda suka mutu daga cikin ku, wa yazaruna azwajan, gaba ɗaya umumu aka faɗa, sai suka bar mata, ya tarabbasu na bi anfusihin na gaba ɗayan su kenan, za su jira wata 4 da kwana 10 su wa mazajen wannan idda ɗin. A gane akwai hadisi na Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, an tambaye shi akan mutum da ya auri mace, to sai ya rasu kuma bai tare da ita ba, kuma bai fallanta mata sadaki ba, ma bai faɗa abin da zai bata na sadaki ba. To sai aka yi taraddudi, aka yi ta kokonto akan al'amarin, menene hukuncin wannan matar. Sai ce shi a ganinsa, shi Ibn Mas'ud kenan, yana ganin a ra'ayinsa in ya kasance daidai to daga Allah ne, haka yace. Idan ya kasance kuskure kuma daga shaidan ne. Ya ce Allah da manzansa sun barranta daga ni in dai kuskure ne, to da Allah da manzansa ba su ba ni akan abin da na faɗa. To sai ya ce shi a ganinsa wannan matar tana da sadaki cikakke wacce mijinta ya mutu kafin su tare, tana da sadakin kwatankwacinta. Amma misali za a ga darajar matar a ƙauye take ko a birni take, sadakin 'yan ƙauye daban ko sadakin 'yan birni daban, daraja daraja ce. Sai a ce wannan 100,000 kaza, wannan kuma 100,000. To sai a samu kwatankwacin sadakinta a bata, an gane? Sannan tana da idda kuma tana da gado, shi za ta ci gado wannan matan, tana da tsumuni da kaba. To a take nan da ya faɗi wannan, sai Ma'akil bin Yasar al-Ashja'i sai ya miƙe, sai ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da wannan baiwa Allah Baroko bintu Washik. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya yi farin ciki, farin ciki mai tsanani akan wannan abin da ya faɗa.
Kaga ya dace da daidai, ga shawahid ma ya samu shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi kaga idan mace ta mutu, a wannan mijinta ya mutu, ko da ba a tare da ita ba, tana da sadaki, ta ci sadaki gaba ɗaya. Sannan za ta yi idda ta kaba kenan, sannan kuma tana da gado, za ta ci gadon wannan mijin. An gane ko? To wanda shine wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Idan ya zamto kuma wannan matar da mijin nata ya mutu tana da ciki, su kuma sai aka ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahu. Ma'abota ciki daga cikin ku, matan da suka mutu, a mazajen suka mutu suna da ciki, to har sai sun haife wannan cikin nasu suka gama idda, ko da sun wuce wata 4 da kwana 10, ko da ba su kai wata 4 da kwana 10 ba, matuƙar dai sun haihu shine ƙarshen idda su. Domin ya zo a cikin hadisi wanda Bukhari ya rawaito shi cewa a Subai'a al-Aslamiyya ta zo, mijinta ya rasu, Sa'ad bin Khawla kenan, lokacin da take da ciki, bata zauna lokaci ba, ɗan kwanaki kaɗan kawai sai ta haifi wannan cikin nata bayan rasuwar mijinta. An gane ko? Da wasu 'yan darare kaɗan ta haifi wannan cikin da mijin ya bari ya barta da shi. To a lokacin sai ta yi ado domin masu neman aure. Ai ta samu 'yanci ko? Ta gama ta kaba. Sai Abu Asanabil bin Ba'akak ya shiga wajenta, sai ya ce da ita, ya na ganki kuma kin yi ado, wataƙila kina kwaɗayin ki aure ne ko? Sai ya ce, to wallahi ba za ki aure ba, ki ba za ki aure ba har sai kin yi wata 4 da kwana 10. An gane ko? Abin da ya ce mata kenan a wannan lokacin. To sai ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yamma ta yi, sai ta haɗa kayanta, ta ma'ana ta yi lullubi, ta je wajen manzo Allah ta tambaye shi akan haka, ga abin da Abu Sanabil ya gaya mata bin Ba'akak, cewa wai mijinta ya rasu kuma ta haifi yaron, wai duk da haka sai ta yi wata 4 da kwana 10. Sai ya bani fatawar cewa na halatta ta hanyar mai haife wannan cikin, ya umarci ni in je aure na in ina da dama ko ina da son haka, domin wannan haife cikin shine a matsayin gama iddata. Kaga banda su kenan ko? Ya tarbasu nabi an fusi na arba'ata ashirin wa ashara, banda masu ciki. Faiza an gane? To sai aka ce faiza balagna ajalahunna, idan ajalin su ya kai, mata masu takaba, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, babu laifi akan ku, ku waliyansu wannan matan, cikin abin da suka aikata da kansu da kyautatawa, wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan za a fa'idanta a cikin wannan aya wajibcin ihdadi, takaba kenan. Ga wanda ya mutu dole a masa takaba, mace ta masa takaba adadin da aka faɗa, wata 4 da kwana 10. La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayitin fawqa salas illa ala zawjin arba'ata ashhurun wa ashara. Wannan hadisi manzo Allah yake cewa bai halatta ga wata mata da ta imani da Allah da ranar lahira ba ta yi takaba ga wani mamaci sama da kwana 3, sai dai mijinta shine wata 4 da na kwana 10, ko mahaifinta ne daga kwana 3 zuwa ƙasa shine za ta yi takabar wannan mahaifinta, ƙaninta ne, yayanta ne, miji kawai ake wannan wata 4 da kwana 10. To shine fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna, fa iza balagna ajalahunna kayfa la juna alaikum fima fa bil ma'ruf. Ya zo a wasu maganganu da aka faɗa daga Ummi Salam, take cewa ya Rasula, ya ma'aikin Allah, a yatta mijinta ya rasu, to kuma a lokacin ba ta da lafiya, tana ciwon ido, shin za mu iya sa mata kwalli? Manzo Allah ya ce a'a, kullu zalika ba za su yi ba. Ya ce musu ba za su hasu bi hasu uku, ya ce sai ta yi ta kaba fa wata 4 da kwana 10. To a lokacin sai ya gaya musu cewa a da Ɗaya daga cikin ku a lokacin jahiliya shekara guda take ta kaba. An kane ko? Sai ta yi shekara guda in mijinta ya rasu tana ta kaba. A sannan ta kabar da suke yi kuma za a kai ta ɗaki wulaƙantacce, ɗaki wanda yake mai datti, wanda ba ma a shigarsa, a ce ta je ta zauna a ciki. Ta yi wannan ta kaba bakin cikin, ta sa kaya mafi muni daga cikin kayanta. Ba za ta sa turare ba, ba za ta shafa komai ba, hatta wanka, har sai shekara guda ta wuce. To sai manzo Allah ya ce a nan wata 4 da kwana 10 shine takabar mamaci idan ya mutu matarsa za ta yi masa. Sannan ba za a hana ta yin wanka ba. Takaba shine dai kawai rashin sanya kayan ado, kaya wanda suke da ado a jikinsu, da lazimci sa kaya kamar farare ko fari da baki haka wanda ba ado a jiki. Sannan ba za ta sa ɗan kunne da sarƙa da awarwaro da sauransu ba, ko zobe ko waye. Amma za ta yi wanka ta shafa mai, za ta yi wanka da sabulu, za ta yi waye, duk wannan ba a hana ta ba. Sannan za ta zauna a gida ba yawo, sai in larura kamar asibiti, kaga wannan larura ce, za a fita a je a nemi magani, ko gobara ta taso za a bata ta ƙone ne, kaga ba dole ta fita. To makamantan haka, ko kuma a'a tana jin yunwa za ta je ta siyo abinci, ba wanda zai siyo mata, sai ta fita ta je ta siyo abinci, ta siyo kanta da 'ya'yanta. In dai ba irin wannan abubuwa ba, za ta zauna a cikin wannan gidan inda labarin mutuwan mijinta ya isa mata, sai ta wata 4 da kwana 10, sannan za ta dawo kuma ta ci gaba da sauran abubuwan da aka haramta mata. Wannan shine ta kaba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajin mata'an ila al-hawli ghayra ikrat, a Bakara ko can gaba kenan, wanda za mu zo nan gaba insha Allah. Gardi dai ma'ana manufa shine akan kamar yadda na faɗa cikin wannan takaba ɗin, shine ana magana akan mace ta bar ado, ta bar sanya turare, ta bar sanya kaya na ado, abin da zai kai ga tana nufin cewa kamar tana neman aure, kayan da in ta sa za a ga cewa wannan ado ne, da kuma duk kayan abin da yake na ado da mata suke sawa kamar yadda na faɗa, za ta cire su, ba za ta sa su ba. Iddatul wafat ake magana. To amma ya halatta za ta duk wani abin da yake na tsarki da wanka da sauransu, ba laifi. Kuma mace mai yanci za ta yi wannan idda duk ya wata 4 da kwana 10. Babban mace ce ko tsohuwa ce ko yarinya ce ko wacce take haila ce ko wacce ba ta haila ne, duk idda su iri ɗaya ne. In dai ta mutuwa ce, ba za ta yi karamar yarinya ba ce ko ba ta haila ko ba ta ko duk sai ta yi wannan wata 4 da kwana 10. Akan dukkan mata ya wajaba wannan, musulma ce, baiwa ce, kafara ce, duk malamai suka ce aya ta game wani. La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayitin fawqa salas illa ala zawjin arba'at ashhurun wa ashra. Saboda haka wannan shine fa iza balagna ajalahunna, ana nufin idan ajalin idda su ya ƙare, iddar takaba, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku waliyan wannan matan da mazajen su suka mutu, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata su waɗannan matan da iddar tasu ta ƙare. Idan suka aikata cewa suka ci gaba da ado, suka ci gaba da kwalliya da kuma neman aure, fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, domin su aure wanda yake sahihi ko aure wanda yake ingantacce. Fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ganin ko kuma mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Lokaci ya ci mana, ba mu karasa aya ta wacce muka karanta wala juna alaikum fi ma aradtum bihi ba, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah za mu tashi daga kan wannan aya insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu ko musu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da halin kakanika yi, Allah ka yi mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin.
Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.